To jama'a, assalamu alaikum. Barkanku da kasancewa tare da mu a tasha mai albarka. Tirƙashi. Wasu batutuwa suna ta yawo a yanzu a shafukan sada zumunta bisa yadda Nazir M. Ahmad, sarkin waƙa, sarkin Kano, yake mayar da martani akan abubuwan da aka bawa Hamisu Breaker. Haƙiƙa idan muka mantawa masu saurare, Shafawali ta bawa Naziru M. Ahmad mota a kwanakin baya, amma ta Hamisu Breaker ta fita kowa kuma ta fita shin hakan ne saka Naziru ya fito ya faɗi wani abu a yanzu yanzu. Yanzu zancen da ake muku, Nazir M. Ahmad ya tona asiri. Hakan ne saka wasu suke ganin kamar ƙiyayya yake yi wa Hamisu Breaker, har yake cewa ya san bokan da ya haɗa baki da Hamisu Breaker aka wanki Shafawali. Tirƙashi, rigima ta ɓalle a yanzu yanzu. Don jin abubuwan da ya faru da kuma yadda asirin ya tonu a cikin wannan bidiyo, masu sauraron mu, ku ƙara gyara zama tsaf kuma ku ci gaba da sauraron mu a tasha mai albarka. To masu saurare, idan yanzu kuka shigo tasha mai albarka, kada ku manta ku ci gaba da yi mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawa da zarar mun ɗora, domin tashar Arewa Blog TV mai albarka taku ce, tamu ce masoya. Duk mutumin da ke saurara tashar Arewa Blog TV ya san tasha ce mai kawo gaskiya da gaskiya, in ji Bahaushe, wai malam ya sai malam. Hakan ne saka Shafawali take cewa abin da ta bawa Hamisu Breaker dole i dawo da su saboda waɗannan dalilan har ƙwaya uku. Tirƙa shi. Hakan ne ya saka jama'a suke ganin tabbas abin da ya faru ɗin da ya fito daga bakin Naziru M. Ahmad na iya faruwa gaske kuma na iya faruwa shari, amma abubuwan da Shafawalin ta tabbatar ta fuskanci akwai zancen Naziru akwai ƙanshin gaskiya a ciki. Hakan ne ya saka Naziru M. Ahmad ce ya san dole. Naziru M. Ahmad, sarkin waƙar sarkin Kano, ya mai da martani ga abubuwan da ya fito daga bakinsa, kuma yake cewa da Shafawali ya san wasu abubuwa ma da Hamisu Breaker ya ɓoye mata. Hakan ne saka jama'a suke ta kasa kunnuwansu su ji abubuwan da zai fito daga bakin Naziru M. Ahmad. Naziru M. Ahmad da dama wasu suna jan haushinsa kuma wasu za su faɗi halayensa munana. Naziru M. Ahmad ya ce ya san dole akwai wanda za su zage shi kuma akwai wanda za su yabe shi, musamman waɗanda za su zage shi sun fi wanda za su yabe shi yawa, amma wannan bai hana shi faɗin gaskiya ba. Ya ce ko fa me za a ji kuma ko me za a yi, shi fa sai ya tona asiri kuma sai ya faɗi gaskiya, ba wai don iyawa Hamisu Breaker baƙin ciki ba, kuma wai don iyawa Hamisu Breaker hassada ba. Hakan ne saka aka fara lalubo bokan da ake ganin kamar da haɗin bakinsa aka yi wa Shafawali waƙa, kuma an samu nasara, boka ya shiga hannu. Hamisu Breaker ya fito ya faɗa wa duniya kuma ya faɗa wa Shafawali, ya ce abubuwan da Naziru M. Ahmad da kuma jama'a suke ta faɗi a kai, ya ce sam sam shi fa ba gaskiya ba ne, baya harka da bokaye kuma baya harka da malamai. Ya ce shi kawai abin da zai yi idan ya tashi zai yi waƙa ko kuma zai wasu abubuwa, kawai shi zai iya tura addu'arsa ga Ubangijin da ya halicci kowa da kowa. Hakan ne ya saka wasu ke masa kallon kamar iya harka da bokaye. Ba ma Naziru M. Ahmad ba, jama'a da yawa suna wa Hamisu Breaker kallon wannan ɗabi'ar, kuma mutum ne nan wanda ake masa kallon ba zai iya aikata wannan baƙar ɗabi'ar ba. Hakan ne saka Shafawali ta ce dole a da mata da kayanta ga baki ɗayansu.